Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Cewa Shugaba Trump ya soki Twitter da hana shi faɗin albarkacin baki bayan shafin ya bayyana wani saƙo da shugaban ya wallafa a matsayin na yaudara. An sake fusata mutane a Amurka bayan 'yan sanda sun sake sanadin mutuwar wani baƙar fata a lokacin da suka ƙoƙarin cafke shi. A yayin da ake bikin ranar yara a Najeriya, ƙungiyar Amnesty ta fitar da rahoton da ke bayyana irin akubar da yara ke ciki a ƙasar.
Ya kamata a ɗau mataki a ceto rayuwar waɗannan yara. Suna gararan ba sa karatu, sannan ba su da ƙoshin lafiya, babu abinci, wani lokaci ma iyayensu sai sun tura su cikin gari su je su yi bara, su yi aikin ƙarfi, a haka wasu ake lalata su a yi musu fyaɗe da.
Za mu ji batutuwan da wannan rahoton ya ƙunsa, muna kuma tafi da ƙarin bayani kan halin da duniya ke ciki a yaƙin da take da annobar corona. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, bari mu soma shirin da cikakkun labaran duniya. Shugaba Trump ya soki Twitter da hana shi 'yancin faɗin albarkacin baki bayan shafin a karon farko ya bayyana wani saƙo da shugaban ya wallafa a matsayin na yaudara.
A Twitter war about Twitter. It started when Mr. Trump, who has more than 80 million followers on social media
Wakilin BBC ya ce wannan yaƙi da Twitter ya soma ne lokacin da Mr. Trump mai mabiya sama da miliyan 80 ya yi ikirarin cewa amfani da wasiƙu wajen kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙasar da ke tafe zai haddasa mummunan maguɗin zaɓe. Shafin Twitter ya mayar da martani ta hanyar tura mutane wani feji da ke ɗauke da maƙala ta musamman da cikakkun bayanai da ke ƙaryata ikirarin shugaban. A farkon wannan watan Twitter ya fito da sabon tsarin daƙile bayanan ƙarya ko na boge wanda ke taimakawa wajen gano sahihancin labarai, musamman akan cutar corona. Magajin birnin Minneapolis a Amurka ya kori 'yan sanda huɗu daga aiki wanda ake zargi da sanadin mutuwar wani mutum baƙar fata bayan sun cafke shi. Hotunan bidiyo da shaidu suka naɗa a ranar Litinin sun nuna yadda ɗaya daga cikin jami'in 'yan sandan ya riƙa azabtar da mutum mai suna George Floyd. An jiyo yadda yake ta nanata cewa ba na iya numfashi. Magajin birnin Jacob Frey ya yi Allah wadai da abin da ya faru wanda ya bayyana da babban kuskure. Sannan ya ce kasancewar mutum baƙar fata a Amurka ba laifin kisa ba ne. Hukumar FBI ta ce za ta binciki mutuwar Floyd wanda ya tunasar da irin mutuwar Eric Garner, wani baƙar fata shi ma da ya mutu a ofishin 'yan sanda a shekara ta 2014. Kalmar da ya riƙa ambata har sau 11 cewa ba na iya numfashi kafin mutuwarsa ta kasance kalmar da masu fafutuka ke amfani da ita a zanga-zangar nuna kyama kan irin cin zarafin da jami'an tsaro ke aikatawa. Fitaccen mai shirya fina-finan Mexico wanda ya lashe kyautar Oscar Alfonso Cuarón ya nuna goyon bayansa kan kiraye-kirayen da ake na tabbatar da cewa dubban ma'aikata da ke aikin gida da suka rasa aikinsu saboda annobar corona a ci gaba da biyan su albashi. Mai shirya fina-finan ya ce abu ne mai mahimmanci a kula da mutanen da suka shafe tsawon rayuwarsu suna bauta wajen baiwa mutane kulawa. Shirin fim ɗinsa na Roma a shekara ta 2019 ya ja hankali sosai da fito da rayuwar masu aikin gida a Latin Amurka. Ƙungiyoyin da ke wakiltar sama da ma'aikata miliyan 200 da ke aikin gida sun ce magidanta da dama sun umarci masu musu aiki su daina zuwa saboda kare lafiyar iyalansu, sai dai ba su ci gaba da biyan su albashi ba. To kuna shan waɗannan labaran duniyar ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban hukumar lafiyan ƙasashen yankin Amurka ta ce masu kama da cutar corona a Latin Amurka sun zarce na ƙasashen Turai da Amurka, kuma sun kasance cibiyar annobar a duniya. Carissa Etienne ta ce damuwarta ita ce akan Brazil, wadda ke da adadi mafi yawa na masu corona banda Amurka. Amma ake tada jijiyoyin wuya kan ɗage dokar kulle a jihohin ƙasar da dama.
For most countries in the Americas, now is not the time to relax.
Ta ce ga ƙasashe da dama da ke nahiyar Amurka yanzu ba lokaci ba ne na sassauta wannan doka. Ms. Etienne ta ce karuwar alƙaluma a Peru da Chile na nuna yadda cutar ke yaɗuwa a cikin gaggawa. Wata tawagar BBC da ke bin sahun labaran bogi da ake yadawa kan cutar corona a kafar intanet ta gano cewa irin waɗannan labarai sun haddasa aikata muggan laifuka, cin zarafi da mace-mace.
Wannan ya ƙunshi ƙona turakun layukan salula na 5G wanda suke ganin fasahar ce ta haddasa corona. A Amurka, Vietnam da Najeriya, mutane da dama sun hallaka kansu bayan sun karanta cewa hydrochloroquine na iya kare su daga kamuwa da corona. Wasu kuma sun yi fama da rashin lafiya bayan ƙin ɗaukar matakan kariya saboda ba su yarda cewa akwai wata cuta corona ba. Lokacin likitoci dai sun yi gargaɗi kan irin waɗannan matsaloli da bayanai da ke zama babbar illa ga kaiwa ga hallaka rayuwar mutane da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Wayyo hannuna, wayyo hannuna, wayyo hannuna.
Ba mu yanda da za mu yi, ga ta tana fama da sikila, kuma ga ita da yarinyar nan dama mareniya ce, mahaifinta ya rasu, kuma ba yanda za mu yi kai ta asibitin ƙashi a gyara mata.
Irin azaba da yanayin da wata yarinya ta shiga kenan sakamakon ɗorin gargajiya bayan ta samu karaya a hannunta. Gaba a cikin shirin muna tafa da rahoto na musamman kan haɗuran irin wannan ɗori, ko da yake su maɗora na ganin aikinsu ya fi na asibiti. Za mu ji wannan. Yau ce ranar yara a Najeriya, kuma bikin na bana ya zo ne a daidai lokacin da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce dole ne ƙasar ta gaggauta yin wani abu wajen kare ƙananan yara da kuma ba su ilimi a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. A cikin wani sabon rahoton da ta fitar mai taken "Mun yi kuka har hawayenmu sun kafe", ƙungiyar ta duba yadda yawan tsare yara da ta ce sojoji kan yi a jihohin Borno da Adamawa ya ƙara tsananta halin da suka shiga sakamakon laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama da suka fuskanta a hannun Boko Haram. Isa Sanusi shine kakakin hukumar a Najeriya, ga kuma ƙarin bayani da ya min akan rahoton nasu.
Shi wannan rahoto mun fitar da shi a wannan rana ta ranar yara ta duniya ne domin mu jawo hankali akan halin da ƙananan yara suke ciki, musamman ma a yankin arewa maso gabacin Najeriya, musamman ma a jihohin Borno da Adamawa, da yadda rikicin da ake yi tsawon shekaru da dama ya shafi rayuwarsu, ya sa su a cikin hali na kunci da takaici. Ta kowace fuska idan aka duba abin za a ga cewar wato yara da dama dubbai ba su da makoma a rayuwa idan har ba a ɗau mataki na gaggawa na tabbatar da cewa an ceto rayukansu ba.
Baya ga ayyukan ƙarfi da ake ganin ana tilasta wa yara da kuma kamar shiga ayyukan sa-kai da sauransu dai, akwai batun almajiranci. Shin kuna ganin kamar irin waɗannan rahotannin da kuke fitarwa ko yana tasiri wurin kawo sauyi a rayuwar waɗannan yara?
To, mu dai rahoton mu gaskiya ya fi mai da hankali ne akan ilimi, wato a zuwa makaranta. Kuma a cikin binciken da muka yi mun gano cewa kashi 60 na makarantu musamman a jihar Borno a rufe suke, sannan yara kashi 70% ba sa zuwa makaranta. To wannan abin tashin hankali ne, kuma abu ne da ya kamata shugabanni da ma mu al'umma baki ɗaya mu tashi mu tabbatar da cewar an kawo ƙarshen wannan matsala, domin idan har al'umma ba ta tashi tsaye ta ilmantar da yaran nan tun daga yanzu ba, idan suka zama manya ya zama na cewa ba su da ilimi kuma ba su san makamar rayuwa ba, to za a koma ne gidan jiya.
Rahoton ku ya yi zargin cewa ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa sun taka rawa wajen ƙara jefa yara cikin mawuyacin hali ta hanyar wani shiri da suka fito da shi.
Wato abin da muke nufi da wannan shine akwai wani shiri da ake yi mai suna wai Safe Corridor, wato tsari ne na gyaran hali da ake wa yara da ake zargin cewa a tsofin 'yan Boko Haram ne ko kuma sun taɓa shiga Boko Haram. Akwai wata cibiya da ake kai su ana koya musu sana'o'i, sannan ana cewa ana canja musu tunani saboda a cire musu tsatsauran ra'ayi daga cikin zukatansu. To binciken da muka yi sai muka gano cewa a ƙarƙashin wannan tsari ana amfani ne da yaran nan ana yin abubuwan da bai dace ba. Misali, za a riƙa sa su suna ko sarrafa ko gina wani abu ko yin sabulu ko yin takalma, sannan ya zamana cewar abin da ake samu daga wannan abu baya amfana su, kawai an maida su kamar wasu bayi, kawai suna bauta suna samar da kuɗi, ba a san inda kuɗin yake tafiya ba.
Batun take haƙƙin yara da kuma sama musu ilimi abu ne da aka jima ana magana a kai, kuma kun fitar da rahoto a daidai wannan lokaci da ake bikin ranar yara. Me kuke gani ko me kuke neman gwamnatin Najeriya ta yi?
Mun yi amfani da wannan rana ta yau Wato ranar yara, domin mu jawo hankali, mu nuna wa hukumomi da ma sauran mutane da suke da haƙƙi a al'umma akan cewar ya kamata yanzu ne ya kamata a ɗau mataki a ceto rayuwar waɗannan yara. Domin yaran nan suna gararan ba, idan ka je ka sansanonin 'yan gudun hijira za ka ga ba sa karatu, sannan ba su da ƙoshin lafiya, babu abinci, wani lokaci ma iyayensu sai sun tura su cikin gari su je su yi bara ko su je su yi aikin ƙarfi, a haka wasu ake lalata su a yi musu fyaɗe da sauransu. To abubuwa ne waɗanda ya kamata mu tsaya mu yi tunani, idan waɗannan yara suka girma ya za su kasance a cikin al'umma? Idan har ya zama ba su da ilimi sannan kuma ba san yadda za su yi da rayuwarsu ba, ta yaya za su yi su nema wa kansu makoma? To wannan shine ya kamata ya hana mu bacci, ya dame mu gaba ɗaya, mu tashi a Najeriya mu tabbatar da cewar yara ƙanana an ɗora rayuwarsu akan hanya da ta kamata.
Malam Isa Sunusi, kakakin ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya. To a jamhuriyar Nijar, wata ƙungiya ce da ake kira Arafat Al-Khairiyya da ke samun tallafi daga ƙasar Kuwait ke ƙoƙarin taimakawa marayu da mutane da yaƙin Boko Haram ya raba da matsugunansu a jihar Diffa. Sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin yadda wannan ƙungiya ke ayyukanta na taimako. Spaniya ta sanar da cewa daga yau za a fara zaman makokin waɗanda suka mutu sakamakon cutar corona na tsawon kwanaki 10. Akwai kusan mutum 30,000 da suka mutu bayan sun kamu da cutar corona a ƙasar. Cutar corona dai na ci gaba da yaɗuwa a ƙasashen duniya, inda yanzu adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da ita a faɗin duniya ya zarta miliyan 5.5. To ko me ke faruwa a sauran ƙasashen duniya a game da wannan cuta? Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Bari mu soma da Najeriya, inda sabbin alƙaluman da hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta fitar a daren Talata suka nuna cewa waɗanda suka kamu da cutar corona a ƙasar sun haura 8,000. Alƙaluman da ta fitar sun nuna cewa mutum 276 sun sake kamuwa da cutar. Hakan ya kawo adadin waɗanda suka kamu da cutar 8,344. Haka kuma hukumar ta ce waɗanda suka mutu sun kai 249 a faɗin ƙasar. Afirka ta Kudu ta shirya ɗage wasu daga cikin takunkuman da ta sanya a ƙasar saboda yaɗuwar cutar corona daga ranar 1 ga watan Yuni mai zuwa. Shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya ce za a buɗe wuraren ibada, haka dokar taƙaita zirga-zirgar cikin dare ma za a ɗage ta. Makarantu da sauran wuraren kasuwanci ma za a buɗe su nan gaba. Ya ce za a buɗe wuraren ibada ne bisa sharuɗa, inda mutum 50 ne kaɗai za su iya zama a ciki ko kuma ƙasa da hakan. Daga ranar Lahadi mai zuwa ne jiragen saman Saudiya za su koma zirga-zirga, amma tsakanin ƙasar kaɗai. Tun a ranar 21 ga watan Maris ne aka dakatar da zirga-zirgar jiragen saboda cutar corona. A wannan makon ne ƙasar za ta fara sassauta dokar kullen da aka sanya saboda yaɗuwar cutar, inda ake sa ran a ranar 21 ga watan Yuni mai zuwa za a kawo ƙarshen dokar takaita zirga-zirgar da aka sanya a baki ɗayan ƙasar. To sai dai kuma birnin Makka zai jima cikin dokar takaita zirga-zirgar. New Zealand ta sallami mutum na ƙarshe da ke kwance a asibiti sakamakon cutar corona a daren jiya. Yanzu haka dai babu mutum ko ɗaya da ke ɗauke da cutar wanda ke asibiti yana karɓar magani a karon farko a cikin watanni a ƙasar. Haka kuma an shafe kwanaki 5 ba a samu wanda ya kamu da cutar ba a ƙasar. Ƙasar tana da adadin waɗanda suka kamu da cutar 1,500. Fiye da ɗalibai miliyan 2 ne za su koma makaranta a yau a Koriya ta Kudu. An dai buɗe makarantu ne a yayin da ƙasar ke ƙara samun mutanen da suke kamuwa da cutar corona. Ƙasar dai ta yi ƙoƙari wajen ganin an daƙile yaɗuwar cutar, amma kuma a yanzu cutar na dawowa.
Yanzu an gaida Sharifiya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com za ku iya kallon bidiyon wani da ya asarar fiye da naira miliyan 200 sakamakon cutar corona, da kuma kalmar karanta abin da Ashraf Sunusi ke cewa, inda yake cewa na tambayi mahaifina ya ake samun sarauta, da dai sauran labaran da muka wallafa. To a farkon shirin an ji cewa shugaba Trump ya soki Twitter da hana shi 'yancin faɗin albarkacin baki bayan shafin ya bayyana wani saƙo da shugaban ya wallafa a matsayin na yaudara. Ɗorin karaya na gargajiya wata daɗaɗɗiyar sana'a ce a ƙasar Hausa da aka dogara da ita wajen sama waɗanda suka samu karaya ko targaɗe lafiya.
To amma bayan zuwan hanyoyin ɗori na zamani da ake amfani da su a asibitoci, sai wasu suka fara ganin cewa ɗorin na gargajiya na cike da matsaloli da kuma haɗura. Sai dai duk da haka har gobe ana samun waɗanda ke barin ɗorin asibiti suna rungumar na gargajiya. Kan haka ne a makonnin baya Aisha Sharif Baffa ta ziyarci wani garin Maɗora a jihar Jigawa. Ga kuma rahotonta na musamman.
Wayyo hannuna, wayyo hannuna.
Abin da ban tausayi yadda wannan yarinya da na baiwa suna Binta ke kuka sakamakon raɗaɗin ciwon da hannunta ke yi saboda karaya da ta samu.
To a nan zan iya cewa ina tare da wata yarinya ko kuma ina tare da wata yarinya ce duka duka shekarunta ba su fi 9 ba da haihuwa. Yarinya ce da ta samu lalurar karaya a hannunta na dama. Zan iya cewa hannun nata ya sha bamban da ɗayan hannunta na hagu, domin na farko dai a kasan galalan hannunta zan iya cewa ya sirance sosai, ba kamar na hagunta ba, ba kamar na hagunta ba, kuma ga alamar taban ciwo ne a wajen, kuma can ainihin hannun, tafin hannun nata ya lanƙwashe ta yadda ba za ta iya miƙar da yatsunta ba. Kuma a nan ina tare da mahaifiyar wannan yarinya. Hajiya, me ya faru haka?
Salamu alaikum. Farko dai abin da ya faru ga ita wannan yarinya, larurar wannan karaya. To da aka yi mata karaya, aka yi mata ta karye din, sai aka yi mata ɗorin gida. To da aka yi mata ɗorin gida kwana 3, dama mai ɗorin sai ya ce a koma a kai ta. Da aka koma ya ce in ba a same shi ba ma a samu ɗansa. Da aka je ba a samu ɗan na ba a same shi ba, sai aka samu ɗansa. To da ya ga hannun ya kumbura, sai sun ce wannan kara da ya sake ɗaura mata na itacen dabino, sai ya samu na karan dawa sai ya sake ɗaura mata a jiki. Shikenan, to da ya ga hannun ya kumbura sai ya kawo maganin gargajiya sai ya ba mu, sai ya ce a barbaɗa mata, a faffarke da allura a barbaɗa mata a jiki, wannan shaura kuma sai a jiƙa a ruwa a bata tana sha. Da aka bata tana sha ɗin nan, sai gaba ɗaya jikinta sai ya feso da kuraje kamar kurajen gobe. Ni ko da na ga haka sai na zubar da wannan ruwan magani. Har yanzu da aka sake mai da ita sai ya ce to a gaskiya a je a yi mata na asibiti, a haɗa da wannan na gargajiya da na asibiti. To shine sai aka kai ta asibitin, to sai ake mata ta wanke haka saboda jelan zuwa asibitin ni ma ina fama da ciwon hannu, ba zan iya zuwa ba, sai aka kai ta kemis a kusa da mu anguwar tamu, sai ake mata wanki. Farko ma sannan aka fara wankin har ƙahin hannunta ya fito, ya fara naman jikinta ya fara zagwanyewa ya riɓe. To ana yin wanki, ana yin wanki, yau a je a kashe kuɗi, gobe a je a kashe kuɗi, hannu gashi ya janye ya siƙale. Kuma mu gashi yanzu ba mu yanda da za mu yi, ga ta tana fama da sikila, kuma ga ita da yarinyar nan dama mareniya ce, mahaifinta ya rasu, kuma ba yanda za mu yi kai ta asibitin ƙashi a gyara mata. Amma muna koken mu ga duk wanda Allah ya hore wanda zai taimaka ga sa al'amarin wannan yarinya na hannu nata, a taimaka mana a sa mana hannu a gyara mata wannan hannu nata.
To me yasa kuka kai ta ɗorin gida, ba ku da halin zuwa asibiti?
Ba mu da hali, ba yanda za mu yi. A haka ma wallahi ba dan mutumin ma kamar da sanayyar gida ba ma, kuɗin da za mu bashi sannan na ɗorin ma ba mu da shi.
Kamar nawa kuka kashe a wajen wannan ɗorin gida?
Kamar abin da muka kashe a ɗorin gida mun kashe kamar ₦2,000. Bayan mun je
Da ba shi da kuka je asibitin su nawa ku?
To gaskiya abin da muka kashe daga asibiti zuwa kemis ɗin mun kashe ya kai ₦25,000.
To shi ainihin wanda ya mata wannan ɗori ya san da wannan matsalar ta biyo baya?
Bai sani ba.
Kun sanar da shi?
Ba mu sanar da shi ba.
To me yasa?
Gani muka yi idan mun je ma ba sake mata wani magani zai yi ba. Tunda shi dama ainihin maɗorin wanda yake yin ɗorin Allah ya masa rasuwa, to kuma da aka ce akwai wani yana yi a gidan shine kawai muka kai ta gurin nasa, ba don haka ba da ba za mu je gurin nasa ba.
Mun je sabon garin Maɗora da ke ƙaramar hukumar Dutsen jihar ta Jigawa domin ganin yadda ake wannan aiki na ɗorin gida.
A nan ina sabon garin Maɗora da ke ƙaramar hukumar Dutse a jihar Jigawa. Gari ne wanda kusan dukkan ilahirin garin mutanen garin maɗora ne, sana'a su kenan ɗorin gida idan mutum ya karye. A kusa da ni nan ɗaki ne da ake kwantar da marasa lafiya waɗanda suka karye aka gyara su, a nan suke zama su yi jinya zuwa lokacin da suka samu suka taka, sai kuma a sallame su. Tamkar asibiti wannan waje yake, kuma bari dai in shiga wannan asibiti domin gane ma idona abin da ke faruwa a ciki. Salamu alaikum. To gashi na shigo wannan ɗakin jinya, ya sunan malam?
Assalamu alaikum. Ni ne Muhammad Awalu. To matsayina na shugaban maɗoran sabon garin Maɗora, ƙaramar hukumar Dutse.
To Malam Awalu, ya wannan aiki naku yake?
Wannan sauga aiki ne namu na gado, gadon gado tun daga taso kakannin kakanni, iyaye da iyaye a nan garin haka muke.
Ya ake wannan aiki ko kuma in ce sana'a?
Eh, wannan sana'a yanda ake yin ta yana da nasaba da ƙwaƙwalwar ƙwarewar mutum. Sakamakon duk inda karaya take muna iya gyara ta. In dai an kawo mutum muna iya gyara ta. Sakamakon ita karaya kashi kashi ce, muna iya gyara ta. In dai karaya ce har ta zama karaya, idan Ƙashin mutum ko da ya faɗi, in dai an umarce mu da yin, za mu iya zuwa mu je inda ko da ta'adin mota ne, mu je mu duba gurin, za mu ga ƙashin, Allah ya taimake mu, za mu zo mu mayar kuma Allah ya tashe shi mutum. Kuma karaya ko ta yi shekara 10 an gyaggyara ba ta yi ba, in dai ta yi mutum ciwo, insha Allah an kawo za mu iya gyara.
Kamar a rana kakan gyara waɗanda suka karye mutum nawa?
Eh, kamar a rana ina gyara mutum sun kai 20.
Daga ina ake kawo su?
Daga sassan unguwanni na maƙota, daga gari gari.
To misali wannan gyara da kake yi, shin ana yi wa mutum ne zai tafi gida ko kuma kakan ajiye, ya dai tsarin yake?
Eh, yauwa, kamar tsarin gyara irin wannan, idan na nesa ne muna ajiye shi a gida. Sakamakon in ya kwana za mu duba yadda jikin yake, in ya sake kwana za mu duba yadda jikin yake. Idan kuma na kusa ne wanda bai wuce mu je mu dubo shi washe gari ba, za mu wuce saugan mu, to muna iya mai da shi gida.
Kamar irin waɗanda kuke ajiye su a gida a wajen ku su yi jinya, kamar sukan kwashi kamar wani lokaci, tsawon wani lokaci kafin ku sallame su?
Eh, ya danganta da haɗewar ƙashin mutum. Sati ɗaya sai mu sallami mutum a
To kamar su waɗannan wanda kuke ajiyewa a gida majinyata, kamar har ma wanda suke tafiya, shin ya tsarin ba da magani kuke musu? Shin kuna ba su maganin ku na gargajiya suna amfani da shi wurin shafa ko kuma na turawa, ko kuma wani irin dai siddabaru kuke yi?
Yauwa, ba wai maganar siddabaru ba, wani maganin abin nan ba, kamar shi wannan kamsu da suke sha. Su suna mu muna amfani, muna haɗa ɗan mu'amalar likitoci, in sun ga abin yawa suke cewa to mu ɗan taimaka mana. Shine dalilin ma muke ɗan saya musu paracetamol saboda zafin jiki da kamso saboda tsotsa jini. Amma muna sa maganin gargajiya in yana jini, in muka sa shi kenan ya daina, sai dai kuma gurin ma ya ɓare.
Ka yi batun cewa kuna aiki tare da likitoci har sukan ba ku shawara cewa a yi amfani da magani kaza. Shin ya alaƙar ku take da su waɗannan likitoci?
Eh, alaƙar mu da su, akwai lokacin da aka yi accident asibiti, aka yi kira na, ga shi ƙashin a waje, ga nama ga jini. Sai likita ya ce ba zan iya gyara ba, na ce a zan iya gyara, ya aikin kan yi nawa. Ya ce to, na ce bari mu fara yin nawa. Ina shirya ƙashin, kai kuma ɗauko abin ɗinkin ka. Yana ɗinkewa, ina shirya ƙashin yana ɗinkewa. Ina shirya ƙashin yana ɗinkewa. Shine dalilin ma sakamakon ta nan suka cewa eh, aikin namu kusan ya zarci nasu.
Kana nufin kenan likitocin sun ba ku dama ku riƙa gyaran karaya? Kasancewa akan samu matsaloli?
Eh, idan an yi kiran su, idan an yi kiran mu sun gan mu a gu, to dole za su ce eh, to tunda kun kira mai ɗorin ku je ku yi. Eh, abin da suke ce mana kenan.
To amma wasu lokutan likitoci kan faɗakar ko wayar da kan mutum idan ya karye akan ya zo asibiti maimakon ya zo wajen ɗorin gida saboda irin matsalolin da suke biyo bayan ɗorin gida.
Ɗorin gida yana da matsala, ba shi da matsala.
To sau da yawa ana samun matsala a ɗorin gida. Za ka ga likitoci kan faɗakar da mutane cewa gwara su je asibiti a ɗauki hoton wannan waje a ga matsala a yi musu aiki maimakon su zo nan saboda matsalolin da suke biyo bayan ita ɗorin gidan.
Alhamdulillah, mu a ɓangaren mu nan da muke ba ma yin ɗorin da za su samu matsala a je asibiti. Sai dai in asibitin ta yi a samu matsala mu a zo a same mu.
Baka taɓa yin ɗorin da ya ba da matsala ko kuma ya zo ya ƙi rashin kyau aka je asibiti ba?
Ƙwarai kuwa, tun da na fara ai sana'a ɗori ban taɓa yin ɗorin da ya lalace na dawo aka ɗauke shi aka mai da shi asibiti ba.
Tsawon shekaru nawa ka kwashe kana wannan sana'a?
Eh, alhamdulillah, ya kai tsawon shekara 50 ina wannan aiki.
To tunda kuna amfani da magunguna kamar ka ce Panadol na rage raɗaɗi da kuma ɗan kapsu, shin me zai hana idan irin haka ta faru ko karaya an kawo muku ku dinga kai wa likitoci tunda har za ku amfani da magungunan su?
Ai wannan daban, wannan magana ce ta yanayin jini na jikinsu. Ɓangaren ƙashi ko bayan da za a yi a kawo min ni kuma in kai wani.
To maganin kamar shi Panadol maganin rage raɗaɗi ne, ba ku da shi ko?
Eh, mu muna da shi, ba mu da shi, namu ba za mu sha ba sai dai mu shafa. Dan akwai wani mutum ma da aka kawo shi nan, shi aikin nefa ma yake, ya samu matsala a ƙugunsa, gashi ma suke masa har bal suka ba shi ya ɗaura shekara 8 bai samu sauƙi ba. Aka ya zo gurina, Allah ya taimaka yanzu iya nan ma ta hanya ta ma ya kawo mutum sun fi 10.
To a nan dai a tare da ni ɗin ina iya ganin wani marar lafiya wanda shi ma aka mai wannan ɗorin gida, yana zaune ƙafar shi ƙafafuwansa a miƙe, ƙafar ta samu matsala, akwai ƙarafa a gefenta bayan ɗaure-ɗaure da aka yi a cikin wannan ƙafa da tsummokara.
Salamu alaikum, sunana Yahaya Usman Mai Dawanau daga garin Boji Ƙofar Yamma.
Malam Yahaya, me ya kawo ka nan?
Wallahi karaya ne kuma hatsarin babur ne ya kawo ni nan, kuma Allah ya sa ana samun waraka a nan gurin insha Allahu.
Bayan haɗarin me ya same ka?
Bayan hatsarin karaya uku na yi, sai gwiwa, yanzu gwiwa ce ta kawo ni nan, kuma wallahi an samu waraka. Alhamdulillahi.
Kaman ka jima a wurin nan ne?
Eh, zan yi kwana kamar 32 ko da uku a nan gurin. Amma wallahi alhamdulillah ana samun waraka, ana samun sauƙi.
Ka ce karaya uku kai a wannan ƙafa taka, biyu sun warke, gwiwa ce ta kawo ka nan. Shin a ina ka warke da sauran wannan karaya biyun da ka yi?
To alhamdulillahi a asibiti ne muka je biyun suka warke, wannan kuma abin ya gagare su sai muka ce to a sallame mu mu tafi gida ko za a samu warakar gwiwar. Da muka je gida abin ya ƙi yi ma, shine kuma hanya ta kai hanya muka zo wajen sabon garin Maɗora wajen wannan mutanen.
To yanzu dai gashi alhamdulillahi kwana 30 da wani abu gwiwan nan ga roba ma alamar lanƙwasa ta nake yi.
A asibitin da ka je da farko kwanan ka nawa?
Kwana na 61.
Kamar yanzu a nan nawa za ka ba da kuɗi a tsawon iya jinyar ka ta nan?
To a misali zan ba da kamar 30,000 ko da biyar haka ko 30,000.
A asibiti ba nawa ka kashe?
A asibiti ai ban san iyaka ba kuma.
To shin ina gaskiyar zargin da masu ɗorin gargajiya ke yi cewa likitoci sun gaza shi yasa jama'a ke garzayawa wurinsu? Dr. Mahmud Muhammad likitan ƙashi ne a asibitin gwamnatin tarayya da ke birnin Kudu a jihar ta Jigawa.
Babu likitan da yake aikin ƙashi da ya ƙware da zai tura mara lafiya ya je na gargajiya. Dalilai akwai harkar ƙashi ba abu bane da ake yin sa kawai da ka. Yanzu misali, da zarar mutum ya karye, abu na farko da ake iya ganewa shine a masa hoto, a san ma wani irin karaya ne na farko kenan. To wannan ne zai baka dama ke likita ka san yadda za ka yi aiki, ka san me ma za ka yi masa.
Na ci karo da wani da ya ce shi sai da ya shafa wata fiye da 2 a asibiti bayan ya karya kafafunsa, amma bai samu sauƙi ba. Da ya gaji da kashe kuɗi da zama, daga bayan ya dawo ɓangaren ɗorin gida, kuma gashi an ɗora shi har yana jin daɗi.
Eh to amma abu na farko shine wani asibitin ya je, saboda baki ɗayan ƙasar nan babban asibiti na gwamnatin tarayya da ke kula da harkar ƙashi guda uku ne. Ɗaya a Kano, ɗaya a Enugu, ɗaya a Lagos. Sannan akwai kuma likitoci manya-manya da suke asibitoci na gwamnatin tarayya da na jihohi da suke kula da harkar. So ba abu bane, kuma akwai asibitoci na gwamnati ma da kwata-kwata ba su harkar ƙashi. So ya danganta a wani asibiti ya zauna da har zai ce wani abu. Na biyu kuma akwai karayar da mutum wannan.